Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. Wannan bidiyon za mu nuna muku wani application wanda zai baka damar yin amfani da wayarka ba tare da wani ya san kana amfani da ita. Gashi dai tana hannunka, amma dai ba kowa bane zai fahimci kana amfani da wannan wayar a hannunka. Yau ɗan uwa, wannan application ɗin zan ajiye muku link ɗinsa a ƙasan description na wannan bidiyon. Kai tsaye za ka je zuwa website ɗin wannan channel ɗin, ka je ka yi download ɗin wannan application ɗin. Yau gashi nan application ɗin. Ga nan application ɗin, sunansa Mask Chat. Gashi nan application ɗin, ka ga logon shi. Yau da fari ɗan uwa, idan baka mana alamar subscribe ba, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe. Idan kai baƙo ne a cikin wannan channel ɗin, ka danna alamar ƙararrawa domin kasancewa da dukkanin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Kar ka manta da danna mana wannan alamar mai suna like. Yau bari mu shiga cikin wannan application ɗin domin nuna muku ayyukan da wannan application ɗin yake. Yau wannan application ɗin yanzu ba zai shigo ba saboda na riga na shige shi, amma dai bari in je in cire shi daga background ɗina. Baya cikin ma background ɗin. Bari in je in cire masa permission. Bari in je in cire wa application ɗin permission. Yauwa, sai in shiga wannan app manager ɗin, sai in shiga wannan permission manager ɗin. Yauwa, zai mun searching ɗin dukkanin wani application da nake da shi. Wannan iya wanda suke ba da permission ne. Yau bari in searching ɗin application ɗin a nan. Yau ga application ɗin, bari in shiga cikin application ɗin kamar haka. Bari in cire masa permission ɗin. Yau yanzu gashi nan na zo na cire permission ɗin. Bari mu koma can. Yau ka gani, gashi nan bai fito ba. Yau ba shiga cikin wannan application ɗin domin nuna muku irin aikin da application ɗin yake. Yau idan muka shiga shi kamar haka, ga nan storage permission, ga nan ya bamu da cewa in ba shi permission. Yau za mu ba shi permission kamar haka. Yau bari mu zo mu ba shi permission. Za mu ba shi permission ne da storage. To mun maida masa permission ɗin nashi, ya kai mu kai tsaye zuwa mu ba shi permission. Mun riga mun ba shi permission. To yanda muka ba shi permission ɗin nan kamar haka, kawai za mu iya shiga cikinsa. Muna shiga cikinsa kawai ya fara aiki. Yauwa, kamar yadda ka gani, gashi nan nan wajejen ya nuna mini wani baƙi. Gashi nan daga sama ya nuna min wani baƙi. To wannan baƙin shine nan wanda zai baka damar ka yi amfani da wayarka ba tare da kowa ya san kana amfani da ita ba. Ba wanda zai san kana amfani da wayarka. Yau kamar yanzu idan na tashi zan ja wannan alamar, ita ce nan alamar da zai fidda mani. Ta nan wajejen zan iya jawo shi zuwa nan ƙasa. In kawo shi hannun wajejen zai rufe min fuskar wayar gaba ɗaya. Wannan kuma shine ɗan saite-saiten da wasu ƴan saite-saiten da za a ƙara haske, za a ƙara abubuwa da yawa. Yau zan iya jawo shi kamar haka ya rufe min fuskar wayata. Yau yanda ya rufe min fuskar wayata kuma, sannan zan iya taɓa wannan alamar guda uku. Wannan alamar guda uku ta nan wajejen. Yau ina taɓa alamar kamar haka, ga nan ta nuna mini, ga nan setting, zan iya cancel ɗinsa kuma. Amma dai idan na taɓa wannan alamar mai hasken nan, zan iya duba, ga nan kaga zan iya rage hasken. Duk da application ɗin yana amfani kuma zan iya ƙara hasken. Ga nan kamar haka zan iya saka kuma hakan nan da yake gani zan iya amfani da wayata. Ka gani? Ka gani? Dukkan amfanin da zan yi da wayata zan iya yi. Gashi nan ya rufe mani wayar tawa. Ga nan da fatan ka fahimci amfanin wannan application ɗin. Kuma ta nan wajen zan iya shiga setting na application ɗin domin zan iya canza dukkan wani abin da nake so. Zan iya canza theme, zan iya canza masa dai abubuwa da yawa. Yau bari mu Yau ka ga yadda tsarin cikin wannan application ɗin yake, shi da kansa zai maka wannan abun. Yau ɗan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Idan baka mana alamar subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa domin kasancewa da dukkan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yau mun gode ɗan uwa, sai mun haɗa bidiyo na gaba.